Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma jama'a barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To, insha Allah zan ɗan yi tsokaci a taƙaice da kuma bayar da shawara ga waɗanda suke ta faman kwasan dip a daidai wannan lokaci. Duk da dai wasu ana cikin dip dai yanzu haka. To, shawara da zan bayar a taƙaice shine da Allah, ko da yake duk wani wanda yake tunanin zai siya coin a yanzu daidai wannan lokaci, da ya ɗan yi haƙuri, ya ɗan yi haƙuri zuwa, ko kuma in ce idan mutum yana ganin yana kallon BTC yanzu, na ga yana $35,000 ne. To, ya yi haƙuri a lokacin da BTC da ke ga mashi nan ma, ok, ga mashi nan a nan BTC muka duba za mu ga yana $35,000 ne. Ya yi haƙuri BTC ya koma $30,000 ko 30, 29 to 30 dai, 29 to $30,000. In BTC ya kai wannan level ɗin, sai mutum kawai ya kwashi ya ɗiba coin ɗin da yake dama sa ran zai kwasa. Amma muddin BTC bai kai wannan $30,000 ɗin ba, 29 to $30,000 ba, to da wuya gaskiya ko ka buying ɗin wani coin ɗin zaka ga yana faman tafiya ƙasa. Duba da idan muka duba shi, muka duba chart ɗin BTC a yanzu, za mu ga fa still yana faman, yana wuri ɗaya ne ma yanzu haka in muka duba shi a small time frame. So idan kuma, to sai mu ce ko da ke gashi ba ɗazun ina tunanin ana kallon ya fara ɗagawa, ina tunanin sai da ya kai kusan 60% ɗazu, sai da ya kai 60% na ganin wasu suna ta ya fara tashi, wasu suka fara siya a daidai wannan lokacin nan. So kamar yadda shi ba yake a haka, in ban manta ba na yi bayanin shi ba a baya, na ce shi ba ya riga ya yi breaking ɗin wannan support ɗin nan, wannan support ɗin. To tun da ya yi breaking ɗin shi, sai ya fara komawa zai je ya respecting ɗin wannan support ɗin. Komawan da ya fara yi, mutane suka yi gani tunanin kaman ai ya fara tashi, wasu suka dinga siya. To a lokacin da ya zo ya yi respecting ɗin support ɗin nan, zai koma ya ci gaba da tafiya, zai nemi support ɗin shi na ƙasa ne. To dan kaga ya fara tafiya aka kai tunanin zai fara tafiya sama ne, ba sama zai tafi ba, zai respecting ɗin support ne, sannan ya yi creating ɗin resistance kenan, lower high, sannan ya fara dawowa ƙasa, ya zo ya respecting ɗin support ɗin da yake shiri na ƙasa. Wannan kenan. Shi yasa ina tunanin da aka ga wannan candle ɗin na ɗazu, wannan candle ɗin, sai ake tunanin kasuwar fa za ta fara tafiya sama. Duba da in muka duba yanayin buyers da sellers ɗin, muka duba sellers ɗin za mu ga biliyoyi ne, biliyon ne, amma buyers ɗin za mu ga miliyon ne. Wannan shi ke ƙara ma, yake ƙara ma mutum duba ya ga yanayin yadda kasuwar take tafiya. Sellers ɗin in muka duba za mu ga daga masu siyar da biliyon 1, biliyan 2, amma buyers ɗin za ka ga miliyoyi ne kawai suke siyarwa, ba bai kai biliyon ba. Za ka ga kuma wasu da kwai billions ɗin a sellers ɗin su ma, a buyers ɗin su ma, amma sellers ɗin sun fi su yawa. Wannan kenan. To sai mu ce bari mu duba, let's say Saitama.
Ina tunanin Saitama ɗazun, the same thing abin da yake faruwa da sauran pair ɗin, sauran coin ɗin, za mu ga kusan duk sun riga sun yi breaking ɗin support level. Wannan mun ga support ɗin shi nan, in muka duba baya ma akwai support a nan wanda ya zo daidai da wannan. To in muka duba da ya yi breaking ɗin support ɗin a nan. To koma wannan da ya fara yi sama shine wasu za su yi tunanin ai ya fara tafiya sama, zai fara tafiya sama. Nan kuma ba haka ba ne, ya koma ya je respecting ne wanda ya buying daga lokacin da ya ga yana tafiyan nan sama a daidai nan. To yanzu gashi nan in muka duba ya fara dawowa ƙasa, har mu ga ya zo ya fara tafiyan shi ƙasa. To duk wani maganan mutum ya siya coin a daidai wannan lokacin da ya yi haƙuri zai ɗan fi. Ya yi haƙuri zai ɗan fi, saboda dip ɗin nan ba wai an gama ta ba ne ba. Idan mutum ma zai yi trading leverage, tunda ka riga ka san kasuwar za ta tafi ƙasa, let's say kamar Shiba. Shiba mun san kasuwar za ta tafi ƙasa, za ta ga ta nan yana ƙoƙarin ya dawo ƙasa, sai mutum ya je ya yi trading leverage. Ko muka duba nan ma muna da support, kasuwar zai iya tafiya ya zo nan wuraren ya respect ɗin support ɗin nan ya dawo ƙasa. A daidai inda yake ɗin nan, a nan wurin akwai support ta bayan nan, zai iya tsayawa a daidai inda yake daga nan ɗin nan ya koma ƙasa, saboda ya zo ya taɓa support ɗin. Idan muka duba wannan wurin kenan, in muka ja mai layi za mu ga kusan ya riga ma ya taɓa support ɗin kafin yana ƙoƙarin yanzu ya dawo ne ya fara ƙasa. Wannan kenan. Kamar yadda da yake magana akan Bitcoin, shine kusan shugaba. Idan Bitcoin ya yi ƙasa, za mu ga sauran su ma, in Bitcoin ya ƙasa za mu ga sauran su ma duk suna tafiya ƙasa. Bitcoin ya fara tafiya sama, za a ga sauran su ma duk suna tafiya ƙasa. Wanda ya ga zai iya trading leverage ɗin da ya san Shiba zai yana tafiya ƙasa ne, sai ya je ya yi buying ɗin wannan SHIB D1, SHIB 1DS, sai buying ɗin short 5 times kenan, 5x, ko kuma ya yi short ɗin shi 3x. Wannan kenan. Sannan kuma to, ko da yake na ce a taƙaice, wanda zai yi buying ɗin coin yanzu ya ɗan yi haƙuri ya dakata. Kar mutum ya gaggawa, saboda dip ɗin nan ba an gama shi ba ne ba. Dip ɗin nan ba an gama shi ba ne ba. Kamar yadda na ce, Bitcoin yana ƙoƙarin ya zo ya respecting ɗin wannan support ɗin a wannan wurin. Muka duba, bari mu ga, za mu ga nawa yake ƙoƙarin ya zo ya kawo. Bari mu ga ina yake ƙoƙarin ya zo ya kawo. In muka duba za mu ga gashi nan 29, 29 nan ne support ɗin shi. BTC 29 nan ne support ɗin shi. Kafin kuma za mu yi amfani da wannan candlestick ɗin, za mu ce 27, amma mun fi yi wannan ɗin shi a 29. Wannan support ɗin kenan, nan ne strong support. Wannan kenan. To duk wani wanda yake tunanin zai yi buying ɗin wani coin, sai haƙuri. Muka duba za mu ga gaba ɗaya coin ɗin suna tafiya ƙasa ne. The same thing yanda BTC yake faman tafiya. The same thing. Idan BTC ya kai wannan support ɗin nashi, sai mutum ya je yi ba iya san ran shi. Abin da za a ce mutum ya tanaji kuɗi, ya tanaji kuɗi. Waɗanda suke cikin dip ma don su ma ya kamata su tanaji kuɗi lokacin da ya kai sai su yi ba, za su rage zafi. Waɗanda kuma suka siya wai saboda suna tunanin dip ne yana ta tafiya, kar mutum ya je ya siyar da abun da yake da shi. Kar mutum ya je ya siyar da abun da yake da shi. Insha Allah wannan shine bayanin dama da zan yi a taƙaice. Nema kowa da kowa fata alkhairi.